Ba bakon al'amari ba ne. Idan mun duba za mu gani wasu da yawa daga cikin mutane, ko shakka babu, wallahi sun kasa tseratar da majalisunsu daga hannun 'yan ƙungiya, wato wanda majalisin ya ɗauki shekaru yana yaƙar ƙungiya da ƙungiyanci. Sun kasa tseratar da majalisin daga hannun wato sururiyun, wanda wannan majalisi ya ɗauki shekara da shekaru yana yaƙar su, da yawa daga cikinsu. Yawa wannan dalilin ne yasa wani lokaci da ya gabata da Dr. Kabir Asgar ya zo yana magana akan Dr. Kabir Asgar ya zo yana magana akan Ahlus Sunna wal Jama'a a Najeriya, ya zo yana magana akan 'yan uwa Salafawa, yana ce musu 'yan madakila. Faɗin Dr. Kabir Asgar ga Salafawa 'yan madakila, wannan faɗin bai gabata a wannan majalisin ba tun daga farkonsa har ƙarshensa. Malam Muhammad Awal Adam Albanin Zaria, Allah jikansa da rahama, bai taɓa kiran Salafawa ko ‘'yan uwa Salafawa da cewa su ‘'yan madakila ba ne. Bal abin da muka iske wato shine yabansa ga wanda ake jingina Salafawa da shi, wato Sheikh Rabi. Shi yasa a wancan lokacin ne wani rubutu mai suna "Illolin da magada majalisan, wato majalisan malamai a Najeriya suke haifarwa, Dr. Kabir Asgar a matsayin misali", wanda a ciki na ba da bayani wato wanda yake da tsayi sosai da sosai, wanda yanzu korowa wannan bayanin zai zama yana da wahala sosai da sosai. A dai taƙaice, yan uwa, wannan dalilin shine yasa shi yake ta ƙoƙari sai ya ga ya kwato wannan majalisin daga hannun waɗannan ɓangarori guda biyu, 'yan ƙungiya da sururiya. Domin idan ka duba za gani majalisin Malam Muhammad Awal Al-Albani, sururiyun sun yi tasiri sosai da sosai. Sun yi tasiri sosai da sosai. Bal duk wanda suke jagorancin majalisin da aka samu masu risinawa ga jigajigan sururiya ne a Najeriya. To wannan ya za ka yi da su? Bal duk abin da suke aiwatarwa a wannan wajen, suna aiwatar da abin da waɗancan jigajigan suke ɗora su ne a kai a galibi. To kun ga wannan abin la'akari ne. Sannan abu na gaba daga cikin abubuwan la'akari, daga cikin dalilan da ya sa wannan shi Malam Jamilu Waziri Dutsen Tanshi yake ta duk wani abin da yake yi, shi ma ƙoƙarin fashin majalisin yake yi, ƙoƙarin fashin gwagwarmayar da aka yi a baya yake yi. Wannan kuma ba sabon al'amari ba ne shi ma, ba sabon al'amari ba ne shi ma. Ka ɗauki ita kanta Izala, ƙungiyar Izala, ai da yawa daga cikin waɗanda suke jagoranta ta a yanzu galibi fashin tafiyar suka yi, ba da su tafiyar ta faro ba. Eh, wannan ba abin mamaki ba ne dan ba ta faro da su ba saboda ƙarancin shekarunsu, amma wanda suka zo suka yi kane kane a cikin tafiyar, suka maida ma'abota tafiyar na asali baya, kuma ba wai saboda manufa ta addini ba, a galibi saboda manufa ta ƙashin kansu. To da yawa ka gani su suka fi kowa wato suka fi kowa amfanar ƙungiyar a duniyance. To irin wannan fashin al'amari ne wanda yake da sauƙi sosai da sosai, kamar faɗin Bahaushe ne, in ba za ka iya ba, ba nuri. Yawa, saboda haka irin sauran ɗaliban ko almajiran Malam Dr. Idris Abdulaziz wanda suna ganin ba za su iya ci gaba da irin gwagwarmayar da ya yi ba, ko kuma wata gwagwarmaya da take cikin, wato da aka yi ƙoƙarin sanya mata riga irin rigar da ya sanya gwagwarmayarsa, to shikenan kawai wanda ya ga zai iya kawai sai ya zo kawai ya bi. A dai taƙaice, yan uwa, shi ma ƙoƙarinsa a wannan gurbi din, ko shakka babu, bai wuce wato fashin wannan gwagwarmaya ba, ko sanya wa gwagwarmayarsa rigar wata gwagwarmaya da ta ɗauki shekaru tana ci tana a wanze. Wato wannan kuma zai iya bayuwa zuwa ga aƙalla abubuwa guda biyu. Abu na farko, tabbatar da shi a matsayin almajirin Dr. Idris Abdulaziz, ko kuma kore shi a matsayin almajirin Dr. Idris Abdulaziz, Tare da tabbatar da samuwar tasirin Dr. Idris Abdulaziz a kansa. To dama kuma wannan tasiri, wannan tabbataccen al'amari ne, mun gane ko? Domin tasiri tsakanin shi, tasiri al'amari ne wanzazze. Zai iya yiwuwa kaga a kowace tafiya kaga an samu tasiri tsakanin tasirin malami ga ɗalibansa, ga almajiransa, ko a samu tasirin almajirai ga malaminsu, ko a samu tasirin malami ga almajirinsa da tasirin almajiri ga ɗalibinsa, ko kuma a samu tasirin wani malami ga wani ɗalibi da ba ɗalibinsa ba. To ko shakka babu, tasirin da shi Dr. Jamilu, ko in ce Malam Jamilu Waziri Dutsen Tanshi ya samu, zai iya yiwa ko ba zai fita daga ƙarƙashin waɗannan ɓangarori, waɗannan abubuwa guda huɗu ba. Mafi na ƙarshe shine tasirin wani malami ga wani ɗalibi da ba malaminsa ba ne, kuma ba malaminsa ba ne, amma ya samu tasiri akan wannan ɗalibi. Ɗalibin ya tasirantu da wanda ba malaminsa ba. Yawa, to yana gefen zai iya yiwuwa kuma ya zo ya ci gaba da abin da wannan malamin yake yi, ya samu tasiri mai ƙarfi na wannan malamin a kansa, irin tasirin da wato almajiransa na kusa da shi ma ba samu ba. Saboda a cikin waccan makala da na rubuta, na yi bayanin cewa zai iya yiwa malami a cikin rayuwarsa yana da tasiri akan almajiransa, amma daga ranar da Allah ya karɓi ransa sai ya bayyana cewa tasirin wasu malamai a cikin ga almajiransa ya fi ƙarfi sama da tasirinsa ga almajiransa, sama da tasirinsa. Suna tare da shi ne kawai saboda wata maslaha, wato ta rayuwa ko wata maslaha ta duniya. Saboda haka yan uwa, fashin majalisi al'amari ne wanda ya zama, wato al'amari ne wanda ya zama tabbatacce, al'amari ne wanda ya zama abin da zai yiwu shi ma duka wannan kazar-kazar ɗin da yake yi, wannan majalisin kawai yana so ya yi fashin sa ne, yana so ya ƙwace shi ne daga wajen waɗanda yake ganin lusarai ne, ba za su iya tafi da shi a yanda ya taso ba. Saboda haka dama kuma shi kansa fashin majalisi ko kuma jagorantar majalisi na mutane guda biyu ne. Mutum na farko, zakakurin ɗalibi wanda yake majalisin malami. Na biyu, zakakurin bako wanda bai majalisin malami, ya zo a ƙarshe, shi zuwan ƙarshe ne, amma saboda zakakurancinsa sannan kuma sai wato majalisin ya koma zuwa ga hannunsa. Kenan a nan babu sharaɗin lazimta ko babu sharaɗin jimawa. Mun gane ko? Ba sharaɗin jimawa. Akwai misalai da yawa wanda kawo su haka zai menene zai abun nan. To amma ba laifi ba ne idan zakakurin ɗalibin da ya zo ya karɓi jagorancin majalisi, wani majalisi, akan alkhairi yake. Mafi sharrin shine a ce akan sharri yake. To ka gani, in majalisin ya samu majalisin yana kan alkhairi, zai kai shi zuwa ga sharri, ko kuma ya same shi akan dan wani alkhairi, zai iya cire wannan alkhairin ya mai da shi zuwa ga sharri gaba ɗaya. Mun gane ko? Yanzu fashin majalisi akwai misalai da yawa. Yan kwamiti ma suna fashin majalisi, yan boko suna fashin majalisi. Dan girmama wadda almajirai suke wa malami, su yan kwamiti sai su zo su dan ƙofar da shi malamin a sakamakon girmamawa da ake masa. Abubuwa suna nan da yawa sosai da sosai. Saboda haka yan uwa, abu na uku daga cikin dalilan da yasa wato shi wannan Malam Jamilu Waziri yake ta wannan fagauniyar shine akwai ƙoƙarin tafiya akan tafarkin Dr. Idris Abdulaziz. Yawwa, to ko shakka babu al'amari ne wanda duk wanda ɗalibin ilimi ne, musamman basalafan ɗalibin ilimi wanda ya san hakikanin tafarki na sunna da ma'abotanta na gaskiya, ya san cewa tafarkinsa yana cike da kurakurai a ɓangarori da yawa sosai da sosai. Salo na da'awa, mun gane ko? A ɓangaren salo na da'awa, Sannan da ɓangaren wato shi kansa manhaji na da'awar kai tsaye, akwai wuraren da akwai mu'akhazat, wuraren da wato suke buƙatan tsokaci ko suke buƙatan a miƙar da su. Sannan abu na biyu, akwai kuma wasu batutuwa na aƙida da manhaji wanda wannan wato wannan tafiyar ta yi nesa ga barinsu, bal ma take yaƙansu, wanda kuma haƙiƙanin tafarkai ne, tafarki ne kuma aƙidu ne na ma'abota suna da haɗin kai. Saboda haka a wannan gurbi din kore shi, wato kore salansa ga barin salon dakta gaba ɗaya, to ko shakka babu wannan ko in ma rashin sanin salon daktan ne ko sanin daktan ne a tun asalinsa, ko kuma in ma rashin sanin salansa ko fahimta ko ba fahimci salansa ba. Amma in an fahimci salansa fahimta ta haƙiƙa, to ko shakka babu ba za a kore abin da shi wato Malam Jamilu yake yi ba. Yawwa, kuma ko shakka babu ba abin mamaki ba ne idan aka ce, ba abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne idan aka ce, ba abin mamaki ba ne a wannan gurbi idan aka ce ƙiyayyar da ake yi wa shi Malam Jamilu Waziri Dutsen Tanshi tana da alaƙa da ƙiyayyar da ake wa Dr. Idris. Wannan ba abin mamaki ba ne, magana mafi inganci kenan. Saboda wani dalili? Saboda ai mafi girman abin da malaman sururiya da sauran malaman ƙungiya suka yi ta tuhumar Dr. Idris Abdulaziz, akwai cin mutuncin malamai da tsigala kowane malami da samun saɓani da kowane malami da cin naman malamai da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da yake yi. Tafarkin Dr. Idris Abdulaziz, lallai wannan korewa ce wacce ba ta da tushe ko kaɗan. Korewa ce wacce ba ta da tushe ko kaɗan. Yawwa, tabbatar da alaƙar ko shakka babu tana da mahanga a balla la'akari. To shi ma wannan mahangar yake dubawa yake danganta kansa da shi dokta ɗin. Wannan mahangar yake dubawa yake danganta tafarkinsa da tafarkin dokta ɗin. Kuma wannan mahanga a la'akari ce a wajen waɗanda suke ƙiyayya da shi ko waɗanda suke wato waɗanda suke sa'insa da shi. Yawa, kuma wannan mahanga ɗin ita ce mahangar da yake tuhumar sauran almajiran dakta a sakamakonta na cewa sun ƙi su tsaya su yi abin da dokta ya yi. To kaga shi kuma wannan fuskar kuskurensa a wannan gurbi ɗin, shin duk abin da dokta ya yi gaskiya ne a wajensa? In duk abin da dokta ya yi gaskiya ne a wajensa, to ya samu zamiya akan wannan gurbi ɗin. Kenan bai kamata ya lazimta musu duk abin da dokta ya yi ba. Kuma duk abin da dokta ya yi bai lazimta, bai zama wajibi a kansu su bi shi 100% ba, musamman ma abubuwan da ya yi na kuskure. To kenan in sun gane ya yi kuskure wajen maganarsa akan wane da wane da wane, idan ba su bi tafarkinsa akan ba su bi shi akan wannan kuskurensa ba, sai ya zamto sun munafurce shi kenan, sai ya zamto sun zama 'yan hasada kenan. To kun ga a wannan gurbin kuma shi Malam Jamilu wato shi ma ya zame. A dai taƙaice yan uwa, wannan su ne wato waɗannan su ne dalilai, ko wannan ita ce mahangar da nake ganin shi Malam Jamilu Waziri ya hanga yake ta duka waɗannan maganganun da yake yi akan waɗanda yake yi. Kuma bai zama lallai duka ya zama wato ya dace a kansu ba, ko da bai zama lallai ya zama ya dace akan mafiya yawan abin da yake faɗa ba. Amma kuma akwai guraben da ya dace. Yau akwai guraben da ya dace, ko shakka babu akwai guraben da ya dace kore kuma wato akwai guraben da ya dace ko shakka babu. To a wannan gurbi din kawai shi tunatarwa ta gare shi da kuma duka abokansa da suke tare da shi, wato kawai ita ce su lazimci tafarki na gaskiya, ba wai tafarki na malaminsu da ya rayuwa Allah ji kansa ya rasu ba. Su duba shi ma tafarkin malamin nasu, auna shi Su auna shi tafarkin magabata na ƙwarai, a gurbin da ya dace su yi riko da shi, a gurbin da bai dace ba su yi watsi da shi. Abu na biyu, su yi haƙuri da biyayya wa Allah da manzansa da zaman lafiya, kuma su yi haƙuri da bin tafarkin magabata na ƙwarai. Idan suka yi wannan, ko shakka babu duka wannan baƙoncin da suke ciki, wallahi za su fita daga cikinsa. Baƙoncin shine abin da, wato rashin haƙurin baƙoncin shine abin da zai karya su a mataki na farko, har su koma zuwa ga wajen maƙiyan malaminsu ko kuma maƙiyan abin da malaminsu yake kai na gaskiya. Wato sai haƙuri da wannan baƙunta kuma su tafi akan gaskiya, ko da kuma ba su yi magana ba, su gaba da karantarwa. Abu na gaba, yawa su shagalta da abin da ya zama shine na alkhairi, suka sani shine na alkhairi ga addininsu da rayuwarsu. Idan sun yi haka, ko shakka babu insha Allah za su tsira a wannan duniya kuma za su tsira wato a lahira. Amma in suka shagalta da abin da ba na dole ba, suka shagalta da abin da wato ɗoriya ne akan abin da ya zama na dole, kuma suka ƙarfafa shi, to ko shakka babu babun mamaki ba ne ko da yaushe ka dinka samun su a cikin rikici, babun mamaki ba ne ko da yaushe ka dinka samun su a cikin wato hayaniya. To wannan kusan shine. Sai abu na gaba na ƙarshe wanda yana da matuƙar muhimmanci a wannan gurbi din. Da yawa daga cikin mutane ko mutane suna ga kamar cewa shi wannan Malam Jamilu Waziri yana neman shahara ce. Ba za a kore wannan maganar gaba ɗaya ba, to amma kuma ba za a tabbatar da ita ba, ko da yaushe kamata a tabbatar da ita gaba ɗaya ba. Da yawa daga cikin mutane ko wanda suke ganin sun shahara suna tuhumar waɗanda ba su shahara ba a yayin da suke tabbatar da wata gaskiya, su ce neman shahara suke yi, ko kuma a yayin da suke ƙoƙarin su tabbatar da wani ra'ayi, daidai ne wannan ra'ayin ko wani tafarki, daidai ne wannan ra'ayin ya dace da gaskiya ko bai dace da gaskiya ba, su ce neman shahara suke yi. Alhali sun manta cewa su ma irin wannan tafarkin suka bi, irin wannan hanya suka hau, suka kai matakin shahara, daga bisani kuma suka zo suke warware kansu. Saboda haka ba ko da yaushe ba ne don wani malami ya zo ya jefi wani ɗalibi da cewa yana neman shahara ne da abin da yake ya zama shi wancan ɗalibin neman shahara yake da gaske ba. Ba ko da yaushe ba ne mutumin da ya zo yake bayyana tafarkinsa yana neman shahara ne, ba ko da yaushe ba ne. Bal wannan hanya ce daga cikin hanyoyin daƙusar da mutane ga barin isar da alkhairin da yake tare da su, da 'yan bidiya da son zuciya suka fi ƙwarewa a kai. Saboda haka a wannan gurbi din, wala ba lallai ni abu nan ba wai lallai wannan bawan Allah shahara yake nema ba, ko ba lallai ire-irensa daga cikin ɗaliban ilimi wato shahara suke nema da abin da suke bayyanawa na gaskiya ba. Kai ka ce kawar da suke bayyana aƙidunsu shahara suke nema? Wala ba shahara, galibin su ba shahara suke nema ba. Su suna tabbatar da abin da suka sani ne na gaskiya, abin da suke bautawa Allah da shi. Ko ka ce wa 'yan ƙur'aniyun, 'yan ƙur'anin zalla, musamman na da, wanda suke zuwa a kasuwar ƙauye ko a cikin ƙauye su baza temple, su baza ƙur'ani, su kunna fitilar a ci falfal, ya riƙe ya ɗebo wasu takardu na ƙur'ani, ya ɗauko wani sashi na ƙur'ani, yana yawo yana karantawa, bai damu da wane ya saurare shi ko an saurare shi ko ba a saurare shi ba. Ko kana tsammanin shahara suke nema? Tun a wancan lokacin ana wa'azi da speaker, tun a wancan lokacin ana wa'azi ana ɗaukar hoto, tun a wancan lokacin akwai kyamara. To amma aka za su yi ba speaker, ba generator aka ɗauka, ba lantarki aka kawo wajen ba, a fitila ce a ci falfal ko kuma irin wannan lantern ɗin haka. Amma suna yi, ba su damu da an taru ko ba a taru ba, ba su damu da cewa ni ne malam wani daga gari kaza ba. In suka yi suka rufe suka tafi, shikenan. Su dai har a ransu suna jin sun isar da abin da yake kansu na addininsu. Saboda haka ƴan uwa su ci gaba da yi wa, su yi haƙuri, su ci gaba da yi wa ƴan uwansu adalci, su gaba yi wa almajiransu adalci. Shakka babu insha Allah za su dace, ko shakka babu za su tsira lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan abubuwan lallai a ƙarshe ina kira zuwa ga shi Malam Jamilu da abokansa su yi ƙoƙari wajen fahimtar addini na gaskiya a bisa bayanan da suka gabata. Insha Allah Za su amfanar da ɗimbin al'ummar da take ƙarƙashin su, za su amfanar da ɗimbin al'ummar da suke jagoranta. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya tabbatar da alkhairi a rayuwarmu ta duniya da lahira. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa na daidai, abin da muka yi kuma na kuskure, muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala.